Hidden Crown kashi na 24.
Zara idanu ta ce, "Na shiga uku Aziz, don Allah kar ka ce min mafarki na ya tabbata, ba ni da rabon ganin ɗan kaina a duniya." Girgiza mata kai yayi, hawayen tausayinsu ya zubo masa. Shakka babu Ubangiji ya fi kowa tausayi da jin ƙai, da haka ta faru da ya za su yi? Duk da cewa su ma waɗannan yaran ba gama samun su aka yi ba, amma dai ko ba komai su ma za su ce sun ga ɗiyan kansu. Kama kanta yayi a hankali ya juyar da ita inda yaran suke wutsul-wutsul ɗinsu a cikin na'ura ya ce, Allah ya gwada mana ƙauna Marwanatu, mun sa rai da ɗaya, sai ya mana barazanar kubcewa da rasawa gaba ɗaya. Cikin hikimarsa sai ya ba mu biyu a lokacin da ba mu yi tsammani ba. Marwanatu, me za mu yi wa Ubangiji don nuna godiyarmu gare sa? Ni dai na yi alƙawarin azumi 30 ba tare da hutawa ba. Ke fa? Ajiyar zuciya ta yi. Lalle duk yanda take son haihuwa Aziz ya fi ta, saboda sun samu haihuwa yara biyu ya ɗauki wannan aiki. Ita kam bata san me za ta yi ba, amma tabbas ta gode wa Allah kuma ta yi farin cikin da kyautar da ta tabbatar babu mai mata shi sai shi. Gaba ɗaya ya ɗauke mata kewa, yana ba ta labarin farin ciki da yake ciki. Ita dai kallon gurin da suke kawai take, tabbas ba a asibiti ba ne, kuma gurin bai yi kama da gidansu ba. To ina ne nan? Kiran sunansa ta yi a hankali, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina muke ne yanzu?" Sai yanzu ya tuna ashe fa a fadar aljanu suke. Sai dai ya san ko ruhu ya ci ba zai iya faɗa mata ba gudun tashin hankalinta. Nan ya ce mata, "Ni ma ban sani ba, kawai dai a nan za a kula da ke da 'ya'yanmu har su samu ƙwari." Bata kuma magana ba suka ji an buɗo ƙofar da sallama, suka ɗaga kansu gaba ɗaya suka kalli mai shigowa. Wani kyakkyawan mutum ne mai siffar Larabawa, dogo dabgege, tsayinsa har rankwafawa yake. Yana matsowa tana ƙara ganin tsananin kamarsa da wani mutumi da ta sani a zahiri. Ta kasa tuna fuskar da take gani, amma kuma tana ganin kamarsa ta santa. Dukawa ya gabanta ya ce, "Sannu ko, insha Allahu ba za ki daɗe ba za ki tashi. Ina ne yanzu yake miki ciwo?" Ya faɗi da sigar tambaya. Ta girgiza kanta ya ce, "Masha Allah. Ranka ya daɗe, barka da arziki. Yara masha Allah, in ce dai za a bani ɗaya." Shafa kai Aziz yana ɗan murmushi, shi ma murmushin ya ce, "Da za ku kuma samu da kun bani ko? Na san abin da yake zuwa ranku kenan. Ranka shi daɗe, gara ku duk da an so hana ku samu kun samu, ni babu wanda ya hana ni, amma Allah bai so na samu nawa ba har na haƙura na saduda." Cike da tausaya suka kalle shi, ya murmushi ya ce, "Za ku fahimci komai a hankali, ga 'yan uwanku can sun zo za su shigo an hana su." Da ƙarfin hali Marwanatu ta ce, "Amma ina ne nan?" Zama ya bisa wata kujera yana facing ɗinta ya ce, "Nan shine masarautata, ni sunana Nuhu, mai mulkin kudu maso yammacin duniya. Na zaɓi nan ta zama fadata ne shekaru 27 bisa alƙawarin kulawar halwan aminina wanda makircin karɓar mulki yasa aka yi masa kisa da har yanzu babu wanda ya san me yasa aka yi masa. Tabbas mun yi alƙawari da aminina Aliyu kafin ajali ya riske shi, kuma ina kan cikawa, ciki kuwa har da na kula da ku da 'yan uwanku." Aziz ya ce, "Waye Aliyu?" Murmushi ya cike da tausaya ce, "Gashi nan ya dawo kamar a cikin ɗiyanka, zaka san waye Aliyu idan lokacin sani yayi. Har yanzu lokaci bai yi ba Abdulaziz. Sannan abu na gaba da nake so na baka shawara, ko da wasa zuciya ta daina raya maka zaka ɗauke iyalinka ka fitar da su daga masarautar nan. Daga yanzun nan ita ce fadar mulkinka, ka sa a gyara ta daidai da ra'ayinka a matsayinka na sarki mai jiran gado. In kuma ka amince za mu gyara ta cikin dare ta dawo da tarihinta. Kai ne za ka sake zama sarkin da ba a yi kamar sa ba tun bayan shuɗewar sarki Wahash. Amma sai ka dake zuciyarka, ba a yin sarauta da tsoro." Girgiza kai ya ce, "Ba na ra'ayinta." Murmushi ya ce, "Ƙaddarar ka ce." Daga haka ya miƙe ya ce, "Ku kwanta cikin aminci." Ya fice ya bar su da saƙawa da kwancewa. Suna tsaka da haka Aziz da Marwanatu suka shigo, suka zauna suna musu sannu. Nan suka shashantar da Marwanatu da Abdulaziz da salon soyayyarsu mai kyawun gani. Sai gashi sun manta da bambancin jinsi, sun zage suna ta hira har da wasa. Ita dai Marwanatu tana kwance kallon su kawai take. A nan suka ci abinci suka yi hira, sai da dare ya fara nisa sannan suka yi musu sallama suka kwanta. Washe gari aka tashi da wani abin al'ajabi. Aziz da Marwanatu wancan suna jinya don tare suke jinya. Haka ne ya ji an zare masa tsoro da fargabar da yake ji, ya sake da mutanen da yake rayuwa a cikinsu. Kulawar da yaransa suke samu da uwarsu abin burgewa ne. Ashe a waje ana can ana ta haya-haya, an wayi gari an ga tsohuwar fada Ta zama sabuwa, an mata farin fenti da ratsin kore, an mata sabuwar katanga, an zuba fitilu na alfarma. Wannan almarar ta kaɗa hanjin cikin kowa da ke wannan masarautar. Gashi babu wani bayani, babu inda za su ji bayani. Nan Sarki Usman ya lalubo babban bokan Salinda ya zayyana masa abin da ke faruwa. Ya dariya ya ce, "Ayya Usmanu, ka yi sake, dama mun faɗa maka. Ka kashe maciji baka tabbatar ba ka sare kansa, ka yi sake. Abdulaziz ya bar hannunka ya koma hannun aminin Aliyu No da ya daɗe yana farautarsa. Ka sake ka ba da damar barin wannan yaron ya haɗu da ƙaddararsa, wannan yarinyar Marwanatu. Ka sake da har abin da ta ɗauko ya zo duniya. Ya aka yi saɓanin lissafin aiki? Yanzu gashi ba mu da wani abin da za mu iya tunda suka koma ƙarƙashin kulawar Nur." Cikin kiɗima mai martaba ya ce, "Ya kake maida min hannun agogo baya? Yaushe rabon Nur da duniya? Ina ka makantar da shi, ka sa masa ciwon shan giya." Dariya sosai Linda ya ce, "Wannan tunaninka ne yaro, da ka ɗauka Nuhu mutum ne? To ba mutum ba ne, Nuhu aljani ne, shine babban aminin ɗan uwanka Aliyu, kuma shine babban yaron sarkin Chad Hamadu Kasim, wanda yake kaka a wajen wannan yarinyar Marwanatu, shine ya haifi uwar da ta haife ta, kuma shine yake tsaron halwarsu." Da mugun firgici ya ce, "Hamadu Kasim shine mahaifin Aziz fa? Ya kake min wani zance mara kan gado? Me ya haɗin Aziza da Marwanatu? Me ya haɗa Hamadu Kasim da Marwanatu, yarinyar da bincike ya tabbatar mana ubanta makaho ne kuma mashayin giya?" Dariya Boka Linda ya kuma sheƙewa da ita, sai da ya mai isarsa ya ce, "Yaro, raba kanka da aikin boka. Ha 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 ha, ai da aljanunmu suka tashi taɓa Nuhu na asali kawai suka sauke kwandon jarabtarsa akan Nuhu mahaifin Marwanatu, suka makantar da shi, suka ɗaura masa ciwon shaye-shaye, har wata ran da ya sha giyarsa ya mankas ya zo gida ya rufe matarsa Azima da duka da ya zama ajalinta. Duk mu ne muka shirya haka da nufin idan ta mutu komi zai ƙara ɓacewa, dangantaka za ta ƙara nisa. Azima dai wacce na nemi aurenta ta bi saurayinta suka gudu, kana nufin ita ce mahaifiyar Marwanatu?" Cikin dariyarsa ta iya shege ya ce, "Ƙwarai kuwa, ita ce ginshiƙin waɗannan yaran guda biyu, Marwanatu da Marwanatu, bisa alƙawarin Sarki Hamadu, inda aka haifan masa yara 'yan biyu a halwarsa, ya mallaka wa Sarki Nuhu ɗaya, inda kuma zai mallaka. Wannan shine abin da ya kai Marwanatu hannun Nuhu. Ita ta kasance abokiyar tagwaitakar Marwanatu ce, kamar yadda Abdul ya kasance abokin tagwaitakar Aziz." Zabura mai martaba ya ce, "Wani Aziz ɗin? Waye Abdul? Kuma ina aka samo shi?" "Aziz ɗana shi kaɗai aka haifa min." "Ƙarya kake yaro, lokacin da muka baka sa'a na killace Aziza matar ɗan uwanka Aliyu bayan ka bashi guba ya ci ya mutu, lokacin matarsa da ƙaramin ciki, sannan muka ce maka cikin matarka wacce ta yi cikin ƙarya har zuwa lokacin da Aziza za ta haihu, tunda kai ɗin an tabbatar da ba za ka taɓa haihuwa ɗa namiji ba, ita kanta haihuwar babu tabbacin za ka yi ta. Muna bibiya, amma ƙaddara ta riga fata, an sanar da duniya Aziza ita ta kashe mijinta kuma ta gudu, inda a gefe ɗaya ka killace ta a wani sihirtaccen ɗaki mai matuƙar duhu. Na faɗa maka ran da Aziza za ta haihu ka zauna a gurin, amma sai aka samu saɓani, ciwo ya zo cikin dare, lokacin kana gurin iyalinka kana raya dare, a lokacin ne duk mai faruwa ta faru. Usman, a lokacin ne Aziza ta haihu, sai ta haifi yara biyu duka maza, ita kaɗai a ɗaki babu mataimaki. A lokacin ne hasken alƙawarin da kai wa Sarki Nuhu ya bayyana bisa mafarkinsa, take ya tashi ya biyo wannan hasken da zobensa yake haska masa, ya iso wannan ɗakin ya tarar da Aziza cikin mawuyacin hali. Ya fi ka sanin shirinka, shi sa da ya tashi ya ɗauke su da uwarsu ya kai su tsohuwar fada. A can aka gyara su aka ba su kariya, sai aka ɗauko babban wato Aziz aka kawo maka shi turakarka lokacin kuna bacci da Fulani, kuka riƙa jin kukan jariri, kuna tashi kuka ga yaro kyakkyawa, take kuka kamu da soyayyarsa. A kuma daren ka je shashin da ka killace Aziza ka samu bata nan, ka ɗauko duk wani abu da aka bari da yake tabbacin da an yi haihuwa ka kawo wa Fulani. Washe gari da asuba kuka sanar da jama'an gidan sarauta Fulani ta haihu cikin dare, ta haifi ɗa namiji. Babu wanda ya jayayya, aka shiga shagalin murnar samun yarima. Bayan wannan lokacin ka ci gaba da mulkinka yadda kake so. Da shuɗewar shekaru 8, ita ma Azima ƙanwar Aziza da suka rabu tun akan rikicin aurenka da Azima ta ƙi Hamadu.
Kasim ya yi fushi da ita, ita ma ta fara naƙuda cikin dare, gashi mijinta Nuhu makaho ba gani yake ba bare ya taimaka mata. Take Hamadu Kazim ya gani a cikin baccinsa, ya yi wa Sarki Nuhu kiran gaggawa, ya sanar da shi abin da ke faruwa. Nan take Sarki Nuhu ya tafi musu da taimako. Ta sha wahala sannan ta haifi ɗiyanta mata guda biyu cikin fitar hayyaci. Kafin Nuhu makaho ya kira masu taimaka mata, Sarki Nuhu ya yi abin da zai mata, ya ɗauki wanda aka fara haifa, wato Marwanatu, ya tafi da ita. Nan ya je ya haɗa su da Azima, ta ci gaba da renonsu cikin so da kulawa. Kamar yadda muka sanar da kai zuwan wannan yarinyar Marwanatu wannan masarautar, sai dai ba mu san ta ina za ta ɓullo ba. Haka muka tabbatar maka barin su su shaƙu da Aziz har ta kai ga sun san sirrin junansu ta hanyar shigar su jikin juna zai tarwatsa komi na shirinka kuma zai bankaɗe komi. Haka shi ma Sarki Nuhu ya shafe shekaru yana yaƙi da matsafan aljanu da suka mallaki tsohuwar fada har ta zama ƙarƙashin ikonsa. A gefe kuma da shi da Abdulrahim suna kula da duk wani motsi na Abdul.